Noma tushen arziki, na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne irin manya-manyan alƙawuran da 'yan siyasa ke yi wa talakawa a lokutan yaƙin neman zaɓe, musamman ma ga mutanen karkara, alƙawura irin su: za mu inganta harkar noma, za mu samar da taki kyauta, za mu kawo muku ingantaccen iri daga ƙasashen duniya, za mu raba maganin feshi, ai mu ne ma za mu inganta noman rani, da sauran mabambantan alƙawura da suka shafi noma iri daban-daban. To amma shin ko kwalliya na biyan kuɗin sabulu? Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta zamo zakaran gwajin dafi, ko kuma a ce murucin kan dutse da Hausawa ke wa take da baka fito ba sai da ka shirya. Domin tuni gwamnatin ta farfaɗo gami da tayar da komaɗar kamfanin nan na sarrafawa gami da samar da albarkatun gona mallakin jihar Kano, wato Kasko, ta hanyar tayar da manya-manyan injinan samar da takin zamani mai inganci da duniya ke yayi, tare da inganta walwalar ma'aikatan kamfanin gami da tayar da komaɗar ɗaukacin kafatanin manyan rumbunan adana kayan masarufi mallakin kamfanin da a baya aka yi biris da su. Abin dai sai wanda ya gani. Dr. Kabiru Magashi shine sabon manajan darakta na kamfanin na Kasko. Ya yi mana ƙarin haske kan ayyukan kamfanin ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
An samar da yanayi mai kyau na upgrade da maintenance da repairs na mashinan mu da ba su aiki, wanda zuwa yanzu sun mana aiki mai yawa wajen tara kayan da in Allah da damunan bana manoma jihar Kano za su yi dariya. Haka kuma akwai tsari na kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawari cewa gwamnatinsa za ta yi adhering to financial discipline and transparency. Dukkanin tsarukanmu sai an bi dokokin da na financial discipline, ya zama na babu wani abu na magu-magu, kuma da bincike na ƙididdiga akai-akai da shi mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake ba kawai a kamfani irin su Kasko ba, da dukkanin hukumomin gwamnati. Akwai abubuwa da muka kirkira kamar tsari na agribusiness. A agribusiness shine ɓangaren harkar processing abinci, harkar ajiye su, harkar exporting, wanda da Kasko ba ta yi, wanda yana daga cikin abubuwan da muke so su ma daga zuwan mu muka creating wannan. Haka kuma Kasko Properties, muna da shaguna, muna da warehouses, muna da wurare waɗanda wuraren nan wasu ba a samun full utilization na waɗannan abubuwan. Muna ƙoƙarin cewa shi ma mai girma gwamna ya ce mu kawo, in Allah yadda za a yi domin samarwa da kamfani hanyoyin samun kuɗin shiga, wanda da ribar da muka tara ce za mu tura gwamnatin jihar Kano, wadda gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da mora wa jama'a aiki a cikin wannan jiha ta mai albarka. So akwai tsare-tsare da dama da kamfanin Kasko yake ya zo da su kuma yake so a yi. Illa kawai jama'a su ci gaba da addu'a ga mai girma gwamna, su ci gaba da yi mana addu'a da samun ƙwarin gwiwa domin mu tabbatar cewa alƙawuran da muka ɗauka, wanda mun yi nisa a wajen fara gabatar da su, wasu ma already an fara gabatar da su, ganin cewa insha Allah mai gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi nasara cikin lokaci kalilan.
Wannan saƙo ne daga AKY Media Center.